Kaga ashe mahaddatan Qur'ani su za su raka Annabi sallallahu alaihi wasallam gidan aljanna, so da su ne wanda za su bi shi a baya ba tare da yankewa ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma mu kasance masu mu'amala da Alƙur'ani ta fuskan tadabburi. Tadabburi shine lura da abin da ke cikin shi bayan ka yarda, ka amince, ka shirya mu aiki da duk abin da ya zo da shi. Domin Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, sai ce liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Yana tuntuntuni wai idan ni ina da mulki ne nufin zalunci, to Fir'auna ya kare ne? Qur'ani ne zai baka labari. Idan ina jin ni mai takalmin ƙarfe ne, duk wanda na taka ya taku, ina Samudawa da Adawa? Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. In an ce ka je ka nuna gidan ɗayan yanzu yana nan, zaka iya? Babu shi. To sai ka ji ka sallama ma Allah. Idan kuma rayuwa ta kunci, ka ji tsanin dama kowa na da waɗannan ranakun a rayuwar shi, kowa yana da su. Akwai ranakun farin ciki, akwai ranakun jarabawa, saboda kamala ta Allah ce. To idan rayuwar ta kunci, sai ka ji Allah na cewa ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ku taho ga Allah ne ya tanaji gafaran da tafi ƙarfin ku. Gafaran Allah tafi ƙarfin mutane, sai dai a san musu. In tun daga farkon duniya har ƙarshen ta Allah zai ma kowa abin da yake so, a mai ma fiye da abin da yake so, ba zai rage komai a cikin rahamar Allah ba. To kagan kana da waɗannan tuntuntunin, sai ka ji kana son Allah, sai ka ji kana ƙara haƙuri game da bin Allah. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin abin da Ƙur'ani ke gadarwa mafi girma shine tsoron Allah. Da Allah ta'ala ce zalikal kitabu la raiba fi, sai ce hudan lil muttaqin.